Musa, Musa ɗan malam.
To, Hajiya, ni zan fita ɗin.
To shi kenan, a da lafiya.
Amma Hajiya, na kula cewa kwana biyu fa dukkin rami. Hajiya, sai ka ce ba ke ba, dukkin fita daga hayyacinki.
To, ya zan yi mai gida, wannan abin da ya faru ai ba zan taɓa manta da shi ba in dai ba gani ne an ga ɗan nan ba.
Gaskiya ne, idan aka rasa ɗan adam akwai tashin hankali. Amma Hajiya, ina ganin ya kamata ki sa ranki a inuwa. Ki sa ranki a inuwa, idan Allah ya yi za a ga yaron nan, za a gan shi.
Allah ya sa.
To kin fa san komai a duniyan nan da kike gani, komai muƙaddari ne. Bai kamata idan Allah ya aiwatar da wani hukunci mu kuma mu sa wa kanmu muguwar damuwa ba, domin shi ne mai yi kuma yana yin yadda ya so. Amma dai ina da yaƙinin mu ci gaba kawai da addu'a, in Allah ya yarda yaron nan zai fito, za a gan shi.
Allah ya sa.
Amin, amin, amin. To zan je ɗin ne.
Shi kenan.
Eh, a ƙara Amin, a ƙara dai haƙuri Hajiya.
A lafiya.
Ƙara haƙuri, Allah ya miki albarka.
Amin ya Amin, na gode.
Allah ya miki albarka. To sai na dawo.
Allah kiyaye.
Anti, ya kike, ya gida, kwana da yau?
Lafiya kalau, Alawiya.
Anti, wai ya magana shirye-shiryen bikin nan, ana nan dai ana ta yi ko?
Wai da ɗan malam?
Eh mana, bikin ku. Ai ni Haba anti.
Au, ke kina goyon baya?
Ai ni mamakin da nake yi ma, ta ya za a ce wai su ki yadda? Ke kina son shi, yana son ki, me yasa ba za a yi auren nan ba? A zo a yi aure, mu zo mu haɗu, a zo a raya sunnar manzon Allah
Sallallahu alaihi wa sallama. Ashe Alawiya kina da hankali?
To.
Ga ki yarinya karama.
Wallahi ana raina ne, amma wallahi Allah ni dai ina goyon bayan auren nan sosai.
Alhamdulillah.
Dan ni bikin nan in ya zo ma fa ni ce harkar kayan masu kiɗa ɗin nan duka ni ce. Ni zan kwaso.
Allah sarki Alawiya. Ai ba za a yi kiɗa ba. Fantimoti za mu ɗauko sai ya ja fantimoti. Ta zo ta wasa mana manzo sallallahu alaihi wa sallama. Sai ki ga auren ma yayi albarka.
Ko hakan aka yi ma anti, ni an biya ni, ni dai kawai a ɗaura auren nan.
Ai ko za a ɗaura.
Ina farin ciki da shi, Allah ya nuna mana lokaci.
Amin Alawiya.
Wallahi.
Alawiya, aiko na ji daɗin wannan maganar da ke zo da ita. Tun da nake babu wanda yake goyon bayana. Kin ga yaya na ma. Maimakon ya goyi bayana, yaran nan da suka je suka same shi. Maimakon ya goyi bayana sai ya ɗaure musu gindi. Shi ma ya zo ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Maimakon ya musu faɗa, ya zo ya ta yi, ya ta yi, na ce ni dai wannan raya sunna zan yi. Kuma ba haramun ba ne. Amma idan ya haramta to shi kenan sai ka zo ka gaya mu. Ai ni ban san ma ke kina goyon baya na.
A, ni ina yi, anti.
To gaskiya na gode wa Allah.
Ina yi, amma abin da mamaki da za su ki yadda a auren nan. A gaskiya dai su ma su wallahi bisu kyauta ba, wallahi Allah.
Kar ki ji kar ki gani, in dai kina son shi anti walla kawai a ɗaura.
Ina son shi mana.
Ina dalili?
Ina son shi. Ni wallahi ban taɓa ganin za ka haifi miƙiyinka ba. Ɗanka? Ɗanka ya zama maƙiyi?
Ba maƙiyi ba ne ba, kawai dai suna ganin abin wani iri a baibai ne, amma kuma in an yi zai amfana. Za su ga amfanin shi.
To Allah ya halatta su su haramta su, su wane ne su?
To shi ne dai, amma dai gaskiya
Ai da haramun ne da ba zan fara ba. Kuma zan miki ta goma shi na alheri. Tunda dai kika nuna kina son wannan auren, zan miki ta goma shi na alheri.
wallahi dai kan anti ke dai bari zuwa zan ma in fita.
Allah alawiwi. Alawiwi alawiya.
Wallahi ni dai na faɗa miki anti, karki ji karki ji karki ki karki wannan.
Yaushe alawiya?
Wallahi ke dai kawai ki yadda ai auren nan mu zo mu sha biki sai na dawo, sai an jima.
To alawiya. To alawiya, to sai kin dawo. Ai nan gidan ma za ki dawo da zama. Ai wallahi nan gidan za ki dawo da zama. Ba zan yadda kina gefe ba. Ai gara ka zauna da wanda yake goyon bayan ka. Ya riƙa gaya maka kai ma kana jin farin ciki, amma yara kowane lokaci sai dai su riƙa ɗunguma min abun bakin ciki a cikin zuciyata. Jini na yana nema ya hau saboda kawai akan aure. Ah, alawiwiwi ai yarinya karama. Ai kwa za ki ga abin da zan miki. A'a.
Ina yini?
Lafiya lau. Yanzu Alawiya, saboda Allah ashe muna tafka ke ce kike warwarewa. Kina ‘yar uwar mahaifiyarmu ba za ki ba ta shawara ta ƙwarai ba. Ashe duk wannan abin da muke yi muna ganin Hajiya kamar ta haukace, ashe ba Musa ɗan malam kaɗai ba ne yake haukatar da ita, har da ku ‘yan uwanta?
Ba abin da ya faru fa, akan maganar aure ne.
To ke yanzu saboda girman Allah in tambaye ki, a ce Musa ɗan malam ya fito zai auri hajiyar ku sai ku bashi?
To
Tambaya nake yi, za ki ba wa Musa ɗan malam taku hajiyar ku?
in dai aure za su yi, in dai aure za su yi kuma ba ta da aure, za ta iya auren shi.
To shikenan, a canja da Allah ki, a je a nemo hajiyar ku, ku ɗauki Musa ɗan malam ku bashi.
A to ai tana da aure.
A wai sai ki kashe tunda kina sanin Musa ɗan malam ɗin.
To ai gani ne wacce take da aure, ai ba ita ba neman miji, wacce ba ta da aure ita take da neman miji, ya kamata a ce ta aure shi.
Ai wai gani nai? Tunda kina son Musa ɗan malam, na tabbata kin san halinsa a garin nan. Kun san wane ne shi? Musa ɗan malam in akwai ɓeran masallaci wajen rashin mutunci to gwara suke da Musa ɗan malam. Kun sani. Amma saboda girman Allah a zo a ce zai auri mahaifiyarmu, mun ce ba ma so, mun ce ba ma so, ai sai ku tattaru ku ba mu goyon baya. Mu ba auren ne ba ma so ba, amma aurenta da Musa ɗan malam ne ba ma so kwata-kwata, haihata haihata, yayi nan ta yi nan, inda ma ba za a haɗu ba, yayi garin arna ta yi garin musulmi, abin da muke so kenan.
To ai tana son shi yana son ta.
Allah ya tsine wa uban mai ƙarya.
Ni wallahi ban ga aibin abin nan ba.
Ai ke ba za ki ga aibin ba tunda
Kwata-kwata ban ga aibin abin nan ba, aure ne aka ce za a yi shi, sai ku haƙura a yi auren nan, kowa sai ya haƙura ya a bar maganan nan. Haba, ni ban ga amfanin ai ta ɗaga magana haka ba.
Saboda bai shafe ki ba. Ba ke za a zaga ba, mu ne za a mayar abun kwatance, mu za mu ringa fita a nuna mu da yatsa, a nuna mu da baki, a ce ga wanda Musa ɗan malam ya abu. Yaron nan fa abokinmu ne, tare muka gama gararan ban mu da shi a titi, mun san wane ne shi, mun san wani hali ne da shi, mun san me yake aikatawa, in nagari ne mun fi ku sani, in ɗan iska ne mun fi ku sani, amma kuka zo kuka tunda muka ce ba ma so. Ba fa ni kaɗai ba, ya je yi wa Ismail. In kuna da tunani banda tunaninku na kifi ne ku wani zubin mata, da sai ku gane me isa za mu ce ba ma son sa. Ni ba auren ne ba ma so ba, ku je ku nemo mata nagari. Cewa muka a cikin abokan babanmu, ko Mandawari, ko Shehu Kano, ko Mai Kaba, ko Baba na Kongo, ko Malam Inuwa Ilyasu, kai cewa muka ko Kame ta je ta kawo ta aura.
Ni fa tsaya, ni abin nan mamaki yake bani, maganar aure aure yau ko ji kai a makota wasu za su yi auren nan, ya kamata a ce ka sa baki. Maganar aure ce fa, ba wai wani abu da ya shigo ba. Ni gaskiya in dai akan maganar aure ne babu abin da zan iya cewa.
Alawiya, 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 banda ki yar uwar mahaifiyata ce, da yau sai na miki rashin mutunci.
Na'am.
Tunda na lura cewa ke ɗin nan kina daga cikin haddasana abin da wutar da take ci a cikin gidanmu. Ai da sai ki zauna da mu ki ji menene matsalar, amma ba ki zauna da ita kus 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 Mun yi tufka kin zo kin warware ba. Ke ƴar uwan mahaifiyarmu ce, ba za ki so ki ganta tana matsala ba. Anya ma ni ba da haɗin bakin ki aka turo Musa ɗan malam ya zo ya auri mahaifiyarmu domin a yi mana rashin mutunci ba.
A'a, can ne tsakaninsu soyayyarsu ta haɗa su.
To sai ki shiru. Sai ki shiru. Abin shawara sai ki bata ta gaskiya.
Shawara ce ta nema in bata. Kuma na bata shawara a matsayinta ta 'yar uwata ta aure shi. Aure ne, duk wanda ya ji magana aure fa ba zai yi fa wani abu fa akai fa.
Amma shi ma Allah da Annabi da suka ce a yi auren sai suka ce a nemi mai mutunci, a nemi uwa ta gari ko a nemi uba na gari. Haka ne?
To in suka ƙi rabuwa?
Eh?
In suka ƙi rabuwa fa?
Fatan da kike mana kenan?
A'a, to in suka ƙi rabuwa ba gara a musu auren a huta ba?
I'm asking you, fatan da kike mana kenan? Kina ɗaga murya domin ta ji ta zo ta zage ni ko kin ƙara samun dama ko? Saboda ke biki auren ba shine kike so ki zo ki dama mana namu ko? To a baki shi mana.
Ni gaskiya kakka ƙara faɗa min irin wannan, aure ne kuma na bata shawara.
Na faɗa. Wallahi banda ke ƙanwar mahaifiyarmu ce yau da na yi miki rashin mutunci. Kin ga Alawiya? Ashe muna tufka ke ce kike warwarewa? Anya ke ma ba Musa ɗan malam ya siye ki ba? Kai! Allah na tuba, wannan masifa ta yi yawa. Gida wuta, daji wuta. ‘Yan kwana-kwana ne ma suke su kasa kashe wannan wutar da ake kunna mana a cikin gida.
Ɗan malam, kar ku sake ku sake. Yaƙin halin malam, tuse ku rufe ku rufe.
To ai in kallon banza ne da tsaki duk ba ni ya kamata ku yi ba, ku fara yi wa kanku. Ga ku gidiga gidiga amma kun ƙi ku yi aure. Iya haka rayuwa ta ishe ku gantaliga ba nutsuwa. Kin san fa ita mace duk jin daɗinta na rayuwar duniya in dai ba ta gidan miji wallahi ta samu tawaya ta wani ɓangare daban. Har za ku tsaya kuna wani munafurce munafurce duk maganganun da abubuwan da kuke duk a banza man kare ba abin da zai mun.
Ai dole yayi maka. Yanzu dan Allah kai baka ji kunya ba, wai kamar kai kana saurayi da kai.
Kuma ba
Ga ma mata a gari, ka je ka nema daidai da kai mana sai ita? Tsohon banza.
kewa yana
Ka je ka nema daidai da kai.
kewa yana kike auren gandama da ke ko yanzu ke ma kika auren aikin cuci wanda zai
Ba mu niyyar yin auren ba ne ba, karatu muke yi. Idan muka gama karatu za mu yi auren ne. A yanzu ma akwai shi a hannu. Kai ƙwaran mu ma ai ba muka bige wa sugar daddy ba, kai kwa sugar daddy ka bigewa.
tsakaninki da Allah yanzu bokon zalla kike, tsakaninki da Allah da ya halicce ki bakya yawo.
Kwarai, boko nake yi.
Tsakaninki da Allah kika je in kika je makarantar kika dawo a hanya ba a tare ki a hanya a ce za a rage miki hanya.
Ita nake so in yi.
Tsakaninki da Allah zaki ce tun da kike a duniya garau kike.
Garau nake. Ko za ka gwada ka gani, ko za ka duba ka gani, garau nake. In gaya maka kuma ka san ni ba a gidan matsiyata bace ba. Zuwa ake har makaranta a ɗauko ni a kawo ni gida. Kawo ka waye zai mun ragen hanya?
To ai kin ga shi da mai arziki, arziki ai na Allah ne, duk wanda ya ce shi shi ne to ba shi ba.
Eh. Aka bige wa tsohuwa.
Kuma za ki ce tsakaninki da Allah ba kwa zuwa gidan biki da saurayi a ce a je wajen fati in dare ya ce zai rage miki hanya.
Aka bige wa tsohuwa.
Daga rage hanya kuma ya rage dare.
Hey! Rage dare, ai wanda ba su da abin yi su suke yin wannan. Mu kuwa muna da abin yi, ga ilimi ne arba an ba mu, ga na bokon muna kan yin shi. A yanzu idan muka yi niyya za mu yi aure ko kana ciki ne?
Ga yawo.
Ai na san ba abin da yake ɗawainiya da kai banda kwaɗayin abin duniya da wannan so kake ka kuntata wa abokinka. An dai ji batar wallahi.
Kuma
Mu dai ƴar uwarmu ta fi ƙarfin ka.
Mu matsa mu wuce.
tsakaninki da Allah ba kwa yawo.
Yawo.
Yawo eh, tsakanin zaki ce tun da kike a duniya tsakaninki da Allah yadda kike haka kike.
Hey, muna zuwa yawo gidan ƴan uwanmu mana. Haka nake.
Wallahi wallahi babu yadda za a yi. Na ke fa na fasar rayuwa fa. Na rantse da Allah ban yadda da ke ba. A ce yadda kike haka kike.
To sani ɗan shekara miliyan. Haka nake, ko za ka gwada ka gani ne. Wai wannan ne siriki dan Allah ka dube shi.
Ke kina zuwa ta Hafiz kala fa ma izu nawa ne?
Ban sani ba. Ban sani ba, ban sani ba.
Fa ma kana jawaba qaumi izu nawa ce?
Kai a tambaye ka, a tambaye ka kai izu ban sani ba, ina na sani sai kai.
Alif lam mim sad. Tilkar rusulu. Eh?
Ba za ana cewa wai dan malam ba? To gashi.
Tilkar rusulu.
Ya nuna mana kai shi dan malam ne.
Amma ma kasa kasa izu nawa ne?
A'a. Ai, duk tambayar mu kake baka sani ba?
Kin san tabara?
A'a, ina zan sani, ai kai ka fi ni sani. Kai ka fi ni sani. Kana kake dan malam?
Amma yanzu da iPhone ce ba inda ba kwa shiga ku kalle kalle. Ku har ku kallo abubuwan da za su zo su ba ku matsala ku bi.
To mene in mun yi kalle kalle? To, To kai ta aka kasance muna kalle kallon? Kai ma kan yanka kana kallon. Kana yin kallo.
Tsakaninki da Allah.
A'a, kana yi. Wai dan Allah wannan siriki ne.
Wallahi nan baki baki taɓa yin wata.
Ki kalla, wai siriki ne. Wai Kake so wai ka shiga cikin family ɗin mu.
Wallahi ba ki taɓa yin wata ba, wannan dai ba ta taɓa wata ba ta subuɗi ba.
Mun yi subuɗin.
Ba abin da nake.
A'a, mun yi subuɗin.
Nake.
Mun yi, kai ma kana yi, kana yi, kana yi.
Ina tsaya, Da shi muke zuwa.
Ni sharri kika Ni sharri kika yi mun.
Yanzu muna zuwa za a duba shiru za ki ji shi. To mu ma ai sharri kai ko ka gani da idon ka. Ka gani?
Ai alamu ya nuna.
Aha, to ai ma baka gani da idon ka ba. Wai wannan shine siriki. Aikin banza.
Tafiya dogara sanda.
Anti, Lallai Musa ɗan malam nan bayi da mutunci.
Na'am.
Kina ga abin da ya mana? Muna shigowa cikin gidan na rashin mutuncin da ya mana? Anti, wallahi baya kyautawa, Allah wallahi baya kyautawa.
Ni wallahi abin da ya bakanta min rai da shi, anti. Wai ya dube mu, ya dinga mana wai yana mana wani kallo haka haka, wai wani wai kaza kaza. Kin ga abin da ya mana, anti? Wai a haka yake tunanin cewa wai shi sirikin mu ne? Yanzu dan Allah a matsayin mu na ƴan uwanki, in ya ga ba sai inda ƙarfin sa ya ƙare inda zai ringa tattalin mu yana faman wannan ɗin mu ba. Wai kalle su manyan banza sun ƙi yin aure. Kuma ga shi lokaci yayi amma an yi bandarwa a gida. Kin ga mu fa yake gaya wannan fa maganan fa, anti fa. Muna matsayin fa ƴan uwanki fa.
To, in ya faɗi hakan sai me?
Anti?
Dakata. Idan kuna takamani na girmi Musa, Musa kuma ya girme ku. Kuma Musa yaro ne mai tarbiyya wanda san darajar mutane, san darajar manya, kuma san abin da yake yi. Ba zai faɗo ta kalma mara kyau ba sai dai in akwai abin da kuka yi masa. Saboda na san halin ku, ba ƙaunarsa kuke yi ba, ba ƙaunarsa kuke yi ba. Ganni tare da shi ba. Kuna baƙin cikin ya fito daga nan gidan. Kun yi aron gama da shi a ƙofar gida. Kuka masa wani kallon baza, kuka masa ta maganar.
To amma anti, ko me muka masa a matsayin shi na babba yake son ya shigo cikin family ɗin mu kawai sai ya zauna sai ya ringa yi mana haka, anti, kawai saboda ba kya son a faɗi gaskiya a kan shi.
Ba na sa faɗi gaskiya kansa domin Musa ɗan malam shi ne mijin da zan aura, kuma shi ya mu kuma shi dace da ni. Na gaya muku ku sakurba ni da shi ba sai ta Allah ba taku ba. Akwai abu da kuka masa wanda san ba ku da kunya. Akwai magana da kuka gaya masa ba a banza ba. Kuma Musa babu ruwansa da hayaniya, mutum ne mai biyayya, mai ganin girman mutane da kima mutane. Wanda ba halinsa ba ne, ba al'adarsa ba ce. Akwai abu da kuka yi masa. Kun ga kun ba ishe ni fa da ƙananan maganganu fa. Saboda Allah zai mun sutura ko? Zan shiga daga ciki ko?
Shigewa kawai muka yi. Ni da sanda ma ya kusa zogala min ido.
Muku jin gaya muku. In dai ba zumuncin Allah ne zai kawo ku gidana ba, kar ku ƙara zuwa mun. Wannan abin da kuke so ku ɓata Musa ɗan malam a zuciyata ba zai samu gurbi ba. Domin soyayyarsa da ƙaunarsa ta yi kaka gida a cikin zuciyata. Ba ku isa ku raba ni da shi ba. Ba ku isa ba wallahi. A tun abu ɗaya ki ƙarewa, kun ɓullo mu ta nan na toshe, kun ɓullo ta can na toshe, kun ɓullo ta nan na toshe. Ya kuke so mu yi ne? Ku kun isa ku ja da ikon Allah? Eh, tabbaya ku nake yi. Ta ba ku isa ba ku kiyayen. Musa ɗan malam shine mijin da na gani, shine wanda nake so kuma shi zan aura. Da ku je ku ta abin da za ku yi.
Amin ya rabbi.
Ok, na kulle nake. Kada ku tashi kuma guri da Allah. Ni gaskiya za ku zo mun da irin wannan ɓacin na haƙura zumuncin nan. Ni ba ya ishe shi kaɗai rayuwa ta zumunci da shi. Ya ishe shi kaɗai zumunci da shi ba sai kun zo mun ba. Ina dalili ku takura mun?
Allah ya kyauta.
Tunda ya warku. Ha ba. Haka kawai? Ba ku da magana sai magana guda ɗaya, kullum magana ɗaya. Ku ba ku zauna ku huta ba, ni ba kuma na huta ba. Saboda tsaba bakin ciki Allah zai musu tara na shiga daga ciki. Yara ku dinga bakin ciki. Ku kuna yi, tsofaffi na yi. Ina dalili? Ko za ku yi Allah godiya ma? Tsohuwan nan Allah ba ta mijin aure ta huta, alhamdulillah. Ta ce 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 abu ya ji ƙariya kama kai aka fara. Ku ringa sa matan aure gaban mata za su yi aure gaban su ringa faɗuwa. Haba da Allah. Irin haka ne wasu na son su yi auren suke kin yi. Ga mai so din amma suna tsoron furtawa saboda surutun duniya. Allah da aure da ni da Musa dan malam ba fashi. Allah da sai mun yi aure. Haba.
Oh.
Salamu alaikum.
A'a, amin wa alaikum salam, yar halak, kin ki ambato, dama yanzu nan na idar da sallah.
Anti.
Shine nace bari dai in kira ki.
An yi lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau, to bari in ajiye waya.
Anti, ni ban faɗa miki ba.
Me ya faru?
Ran nan ba na zo muna magana aure ba ana?
Haka aka yi.
Ashe ina fita yayi Hamisu yana tsaye yana jina.
Hamisu?
Wallahi yana tsaye yana jina. Ni kuwa na faɗa mishi gaskiya. Na ce mishi ni ta mun yi magana aure za ta yi aure, ni kuma na nuna mata cewa aure in dai har yana son ta tana son shi. Ba matsala ba ne ba, shi kuma yana nuna min ai bai kamata ba, har yana nema ya faɗa min magana ma ni gaba ɗaya abin sai.
Hamisu?
Hamisu, yaya Hamisu.
Hamisu ne ya nemi ya gaya miki magana? Ya manta ke ma kamar uwarsa kike tunda kanwar uwa ce?
Wallahi dai in faɗa miki an ta abin ni bai min daɗi ba. Shi ma har da shi a abin ina ganin shi babba. Gaskiya dai ya kamata ke ma a yi a fito da abin nan a zo a sha biki.
A'a. Kar ki damu. Bari an jima zan kira shi. Ai kin san wayar da layukan duk karɓewa suka yi. Ba su sani ba, da dabara da wayo suka karɓe ta. Ni kuma dama yawanci sai idan aka kira ni sai in ajiye wayar saboda lambar, saboda gudun faɗuwa. To ina da lambar sa ajiye. Tun da ma abin ya riga ya zama haka, zan kira shi a waya an jima.
Kawai ki kira shi a waya a zo a yi abin nan, ni abin ya fara ina kasa gane ina suka dosa.
A'a.
Auren nan ba ya fi komai ba. In an yi auren nan sai sun fi kowa jin daɗi.
Ke rabu da su. Ke rabu da su, in ma ya laɓe ya ji wannan maganar aikin banza ne, tunda ko a gabansa zan faɗi wannan magana, tunda dai ba tsoronsa nake ji ba.
Zai dinga gaya min magana. Ko a gaban shi.
Ki kwantar da hankalinki kuma ki yi haƙuri. Kuma an jima na miki alƙawarin zan kira ɗan malam ya zo duk abin da ake ciki a yi.
Kawai ya zo anta a gama magana, mu za mu tsaye. Su in ba za su tsaye ba za mu tsaye a sha biki da mu.
To shi kenan, kar ki damu, kar ki damu, kar ki damu Alawiya.
A sha biki da mu. Zuwa ne. Wallahi anta ai ni abin gaba ɗaya biki gama ko kwana biyu ban ƙara zuwa ba.
A'a, ai shi yasa yanzu da na idar da sallah ina Allah Allah in kira ki, sai da na idar da sallah an ce ki bari dai in zo in kira ki, shi yasa ke gani ma da wannan gyalan na fito.
Wallahi dai kam.
Ba komai, kar ki damu kan wannan abin ya ɗaga miki.
Ba sa nan ko.
To in yana nan menene? Kin ga na cika ki da surutu, bari in je in ɗauko miki ruwa ki sha. Duk da dai ke ma in kika shiga dai ba baƙuwa bace, amma bari in je in ɗauko miki ruwan.
To anti. To anti.
Da yake kya buɗe.
Za na buɗe.
Eh, kya buɗe.
Kar ma ya shigo ya ce wato har buɗe mata ruwa take yi.
To ai menene? Ai ba komai. Ai ƴar uwata ce, ina buɗe miki ruwa ma menene?
In dai na faɗa musu na ce gaskiya na faɗa.
Ba damuwa, kan ma ki sa wannan abun a zuciyarki.
Auren ba ya fi ba, mu mun fi so mu zo a yi auren nan mu zo mu sha biki a yi shagali ya fi.
Kai ki damu. Za a yi shagalin ne in Allah ya yarda.
Dama ba wani abu ba ne ba, ya Ismail ne bani sako gurinka akan maganar zancen auren Hajiya.
To, to.
Ya ce me zai hana ka nemi wata, zai shige maka ba zai maka komai. Ko da auren ne ma idan ya tashi shi zai maka komai, har gida ma zai iya siya maka in dai har ka yarda da ƙudurinsa.
Na san ma kanshi yana ja. Ba wanda zaka zo mana da wannan magana bai amince ba. Wayayye ne fa.
Gaskiya ne, a waye nake daidai gwargwado irin wayewata, don duk wayewata akwai wanda ya fi ni. Ni kun san da haka.
Haka ne.
Kuma da Allah ina so zan tambaye ku, amma kar ku samu damuwa, don ina so mu rabu lafiya da ku, amma fa in kun so. Eh, da ku da iyayena wa Allah ya ce na bi?
A'a. To kuma me yasa ko maganar iyaye a wannan zancen?
Eh, ai ina so in kama muku gaba ne. Saboda ko shi rake mai zaƙi ai daga gabarsa ake gane shi. Ko?
Haka ne.
Ni da ce da ku da iyayena waye gaba da wani?
A'a, to ai ba a haɗa komai da iyaye.
Ni ina haɗa. To ko baban mu ce ta gayan ba zan ji ba akan wannan matar. Ko? Ai sai na bi Allah sannan ma zan bi ta ita babar tamu.
Ba za ka
Eh? Ko ba haka ba ne? Wa adi'ullaha wa adi'ur rasul.
Wa bil walidaini ihsana. Ko ka bi Allah da manzansa, haka ne? Sannan kuma aka yi magana uwa. Uba ma daga baya ya zo. Don uwa sai da aka faɗa sau uku, wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana. Sannan sai uba, sannan sai aka bi kuma malamai wanda suka bi Allah. Da wanda ya bi Allah ka bi shi. Wanda ya bijirewa Allah kuma duk matsayinsa ka bi ta kansa ka take shi. Kowaye shi duk matsayinsa.
Kai kenan.
Eh?
Kai kenan. Tun da ka ce baka ji maganar iyayenka ba ma baka bi Allah ba kenan. Me shine manufanka?
Wa'azi zaki mun.
Ha, to aka da kake da kai ka dawo kan hanyar wa'azi.
Ai kin iya fitsara, kina zazzara ido na kwantsaka. Ke kin isa ki tsara min rayuwa? Shi Ismail din waye shi? Barin gaya miki wani abu guda ɗaya, wallahi an daɗe ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa.
Mun ga an yi walƙiya mun ganka ba?
Kuma shi
An yi walƙiya mun ganka. Ai kai na fuskance ka, idan ba fito maka muka yi ta bayan gida ba, ba za mu daidaita da kai ba, saboda idanuwanka a tsaye suke. To ni ma idona ni kuma a tsakiyan kai suke.
Tunda kina yawo.
Kwarai, ina yin yawo, kai ba ka yi?
Ni sai ki ga inda kika taɓa gani na naje.
So nawa? So nawa?
Za ki rantse da girman Allah biki taɓa zuwa Sabon Gari ba Waza Head.
Ka ce ka je shi ne muka haɗu kenan.
Eh, ke ba kya shiga Ibeji.
A'a, da kai muke zuwa. Ka manta ne?
Sani Giwa
Da kai muke zuwa.
lamba 7.
A zo maka ta cikin mutunci, ta cikin karramanci.
Ko za ku rantse min da Allah ba kwa zuwa gidan a sha lafiya?
Tare muke zuwa ai da kai, wancan karan ma a can muka haɗu kama. Ko? Har muka gaisa.
Ko mai mujiya gidan aluka a ina
Ni sai yanzu ma na gane fuskar ka cewa mun haɗu da kai a wannan gurin. A kamar wannan club ɗin.
za ki rantse?
Eh mana.
Ko da yake ku rantsuwa ma ba wani abu bace a wajen da tsab za ki rantse da Allah akan ƙarya nawa ma kika yi.
Eh mana.
Ku tafi ku bangu.
Ba za mu tafi ba. Me za ka yi idan ba mu tafi ba? Kai mun zo maka da arziki.
Wallahi kin san me? Wallahi barin gaya miki wani abu guda ɗaya, ba abun kunya ba ne ni mu da ku. Da
Dan Allah, dan Annabi cire mu da ku. Cire, ƙwarai, cire dan Allah.
ke yar tasha ce, riƙen wayata.
Kawo. Ai da sai ka kawo in riƙe maka mu dakon.
Ke riƙen da Allah.
Daga nan sai a cire ma riga a daku.
A'a, ita ce daidai da kai ba ta.
Ai wani sa'in ma faɗa da kaya kamar suna ƙara nauyin jiki.
Sai ki me?
Sai mu daku. Kaga ba kaya sai an fi dakuwa. Sai tantance ni wace ce.
Tunda baki da kunya.
Ba ni da ita. Ko ka ganta a cikin idona? Ai ba ni da ita. Ko kaɗan. Ashe iskancin naka na banza da wofi ne. Mu tafi don Allah.
In kun isa ku dawo.
Ga mu mun dawo yaya. Mu je, ba fa abin da zai iya.
Kin gani an rasa ma inda za a yi saboda gantali. Gantali!
Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na.
Hajiya, me ya faru haka?
Akan me? Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu.
Ni za a rena hankali duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana biyu sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yarda ba sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwarmu zan wa mutane wulaƙanci zan haɗa sola. Kwana uku ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka sai sanda ka ga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa min.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam.
Yawwa.
Kai, Wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electromo. Inda dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mu. Nan zan je inda ya zaki zana rufewa amarya baki dan kar ta ji mun tsaki. In dai na gano ke ki gano wancan ya gano. Baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij, tabbas da sauƙi.
Electromo.
Da gas cooker tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futifan da aka samu a can.
Electromo.
Abin dafa
Gantalallu.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kai, kai, Musa ɗan Malam. Musa, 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 Musa ɗan Malam. Musa gashi nan Musa ɗan Malam. Musa gashi nan Musa ɗan Malam. Ga Musa, Musa ɗan Malam. Kai Musa ne, Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Ya ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa, Musa ɗan Malam.